Addu'a ta biyu cikin addu'o'in tashi daga bacci: la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahi al-aliyyi al-azimi rabbighfirli. Wannan kullum ka tashi sai ka karanta ta, kaga ba ta da wahala, ai mun saba da ita. Wannan riwayar Ubadatu bin Samitu kenan. Wannan addu'ar Ubada ibn Samitu shi ya ruwaito ta daga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Abin da take ciki, bawa ya tashi daga bacci yana miƙewa fa, ba ka je ka alwala ka dawo ba, kana cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, babu abun bautawa da cancanta sai Allah shi shi kadai, ina masa tauhidi, ina kadai tashi, bai da abokin tarayya. Lahul mulku wa lahul hamdu, shi yake da mulki ta'ala, wa lahul hamdu, kuma shi ne ya cancanta a gode masa. Ahlus sama'i suna gode masa, ahlul ardi suna gode masa, suna yabansa. Wa lahu jami'ul mahamidi kenan, yana da dukkan nau'i nau'i na abin yabo. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah shine mai iko akan komai, ba abin da ya fi ƙarfin Ubangiji. Subhanallah, wannan alamun laili tasbihi, duk lokacin da aka ce subhanallah to ka san cewa wa ake nufi? Allah. Ka taba jin an ce wani subhanallah? A'a. Kamar duk lokacin da aka ce Usman, kaga sunan mutum ne ba sunan mala'ika ba ne. Kuma an ce Usman sunan dan adam ne ba sunan bishiya ba ne. So subhanallah kayan Allah ne. To wannan ana so bawa ya yawaita faɗin subhanallah. Mana ita ce babbar kalma da take nuna Allah ina tsarkake ka ga dukkan tawaya da dukkan rauni da dukkan gazawa da dukkan kasawa. Shine ma'anar subhanallah walhamdulillah. Ya Allah ina yi maka godiya, ina yabanka. Kalmar alhamdu ɗin nan malam tana nufin godiya da yabo. Duk lokacin da kace alhamdulillah kamar ka yabi Allah ne. Kamar yanzu ka zo wurin dan uwan ka ce ka ai wani gaskiya kana da kirki, ai wani wallahi ina jin daɗin mu'amala da kai, ai wani gaskiya kai mutumin kirki ne, ai wani kana bin iyayenka, ai wani kana kyautata mutane, ai wani kana da mu'amala da mutane. Kaga wannan me yabo. To duk lokacin da bawa ya ce alhamdulillah, to malam yana yaba Ubangiji ne. An ji wani sahabi kullum yana alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Aka ce wai kai me yasa kake yawan faɗin alhamdulillah? Sai ce ai wannan kalimatun ahabbaha Allah, kalma ne da Allah yana son ta. Allah yana so a ce alhamdulillah, ba wai fa so na buƙata ba, ba wai in ba a faɗa ba zai samu matsala ne ba, la, ma'ana wanda yake faɗin alhamdulillah yana cikin masoyan Allah, kuma yana cikin waɗanda Allah yake yawan son su, kuma su ma suna son Allah. So ka saba alhamdulillah, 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 ka yawaita yin wannan. Malam ka ji ni'ima masha Allah. Wala ilaha illallah, tauhidi kenan, babu abun bauta cancanta sai Allah. Wallahu akbaru, lalle Allah shine fi kowa girma. Kaji akbar ala wazni af'al, duk mai girma yana bayan Allah. Wala haula wala quwwata illa billah, babu dabara shine haul. A larabci haul ana nufin me? Wayo ko dabara. Wala quwwata, babu ƙarfi, power, illa billah, sai ga Allah shi shi kadai. Mana kana nuna ka ajiye makamanka gaba ɗaya. Allah ba ni da wayo, Allah ba ni da dabara, Allah ba ni da ƙarfi, Allah ba ni da wata kuwa, ba ni da wata fawa sai gare ka. Mana ina neman ka bani dabara, ka bani wayo, ka bani ƙarfi, ka taimake ni tabaraka wa ta'ala. Al-ali al-azim, sai ga Allah shine maɗaukaki, al-aliyyi maɗaukaki. In an ce Aliyu ana nufin maɗaukaki, shi duk wanda aka samu Aliyu ana nufin me? Ali maɗaukaki. To Allah sunansa ne al-aliyyi ko al-aliyu. Ba dan adam ba a ce masa al-aliyu, sai dai a ce Ali. Amma Allah ne ake masa da ma'arifa al-ali al-azim, kuma shine mai girma. Rabbi ghfirli, ya Allah ka yafe mu. Wannan riwayar Imam Bukhari ne ya ruwaito ta, riwaya sahiha.